Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗanyar guba kashi na 7. Da kallon tuhuma, Nu'aima ta bi ta kafin ta ce, "Me yasa biki kunna gulab ba? Duk da kin san da ni fa sai kika ɗauki wayata?" Sosa dokin wuyanta tai tana maida mata martani da cewa, "Yi haƙuri sis, bana so na kunna gulab hasken ya dame ki." Tun daga nan Nu'aima bata sake cewa komai ba, face kallon tsaf da ta yi mata, wanda yake tabbatar wa Nusrat cewa ba fa ta yarda da ita ba, sannan ta juya ta koma inda ta fito. Nusrat ta sauke doguwar ajiyar zuciya, ita ma ta biyo bayan yayar tata, tana gode wa Allah a ƙasar ranta. Nu'aima ba ta bi ta kwanta ba, sai da ta shiga setin ta sauya kalmomin sirri zuwa masu ƙarfi tukunna. Salis kuwa ba su suka juyo gida ba sai da suka shafe sati 2 cir a Lagos. Washe garin ranar da ya sauka, yana zaune ya miƙe kafafuwansa akan doguwar kujerar falon, yana daddanna ƙaramar wayarsa yayin da yake jiran saukar abincin karyawar shi. Nu'aima kuwa tana zaune a gefen shi tana ƙoƙarin kwance ɗaurin ledar biba da ya zo da ita, wacce ta so kuncewa tun jiya, amma da yake saukar dare sai ta hakurkurtar da zuciyarta ta bari har gari ya waye. Sai na ji kamar ana ƙwanƙwasa gate ko? Ta faɗa tana ci gaba da abin da take yi. Ɗan saurarawa yi kaɗan kafin ya ce, "Ni ma kamar haka na ji, bari na ga kowaye da sassafen nan haka." Ya miƙe zai fita daidai lokacin suka ƙara jin sautin ƙwanƙwasawa. Kai kuwa ba za a kira yanzu da sassafe ba, don goma ta gota kai ne dai baka tashi ba sai yanzu. Ta faɗa a lokacin da ya buɗe ƙofar falon ya fita ba tare da ya tanka ta ba. Yana buɗe ƙofar ya fito kamar daga sama ya ga wasu jami'ai sanye cikin rigunan leda koraye su rufe hancinsu da wani kwaroron mazukin oxygen. Za su kai su 5 ko fiye da haka. Sun yi wa ƙyauren gidan ƙawanya. Cike da tantama ya kalli motar da take ajiye a gaban gidan nasa. A zuciyarsa ya karanto abin da aka rubuta a jikin motar. A nan ya tabbatar da cewa jami'an kiwon lafiya ne masu kula da ɓangaren cutar COVID-19. Tsaye kawai yayi kamar an dasa shi a wurin, yana son gano waye ba su masaniya akan tafiyar da yayi, domin baya raba ɗayan biyu dalilin zuwan su kenan. Amma dai ya wanke tantamarsa ya kalli ɗaya daga cikinsu. Lafiya me ya faru? Ya tambaye su a dabarce. Ma'aikatan lafiya ne, ƙarƙashin hukumar lafiya ta duniya WHO. Mun zo ne domin mu yi maka gwajin cutar COVID-19. Idan ka tsallake shi kenan sai mu kama gabanmu. Hangame baki yana ta kallon ikon Allah, ya ma kasa motsawa daga gurin. Mutum biyu daga cikinsu suka kama shi suka zaunar da shi a cikin rumfar maƙwabtansu, suka fara yi masa wasu ‘yan gwaje-gwaje. Mamaki da tsoron Allah ne ya kama shi, har ya hana masa cewa ofan, sai raka su yake da ido yana jinjina ƙarfin halinsu. Sun shafe fiye da daƙiƙa 15 suna abu ɗaya, kafin daga bisani suka tattara shi suka watsa shi a bayan motarsu. Zuwa lokacin wasu tsirarin mutane daga gidajen da ke makwabtaka da nasu sun fara leƙowa ta jikin ƙyaurayen gidansu, dalilin yawaitar motsin da suke jiyowa. Wasu kuwa da suka kasa jure tsegumi daga nesa sai suka fito suka tsaitsaya nesa-nesa da juna suna kallo. Nu'aima da tun lokacin da ta ji shirin yayi yawa, Salis bai dawo daga duba mai sallama ba, sai ta ji hankalinta ya kasa kwanciya, musamman da ta tuna da jami'an masu farautarsa. Don haka a hanzarci ta zura hijab ɗinta ta fito ƙofar gidan. Ganin abin da ke faruwa sai ta ƙame ƙiƙam a wurin tana kallon su. Bata yi magana ba sai a lokacin da ta ga an watsa shi a bayan mota. Sannan ta ja sanyayyen ƙafafuwanta ta matsa kusa da jami'an tana faɗa. Me kuma mijina ya muku? Ina za ku kai shi? Za mu wuce da shi inda ya fi dacewa da zaman shi, wato isolation center. Me kenan kuke nufi? Yana ɗauke da wannan cutar? Ta tambaya da katsatsen sauti, idanuwanta sun fara tara ƙwalla. Gyaɗa kai ɗaya daga cikinsu yana faɗar, haka muke nufi. Ke ma dan kina mace ne za mu bar ki. Kuma a rahoton da muka samu jiya din ya dawo daga tafiyar. Don haka zaman ku bai yi nisa ba, ba lallai kin kama ba. Amma a shawarce ke ma ki killace kanki na tsawon kwana 3. Idan kin ji wata alama sai ki tuntuɓe mu. Suka rugo mata wani ɗan kati mai ɗauke da sunan ƙungiyar da wasu lambobi, sannan suka ja motar suka bar wurin. A wurin ta durƙushe tana gurshe kan kuka na jin raɗaɗin tafiyar mata da miji da saya mata tikitin ƙyamatar mutane da suka yi. Bata sake tabbatarwa lalle an saya mata tikitin ƙyamatar da ta raya a ranta ba, sai da ta ɗaga kai ta kalli tarin jama'a da ke warwatsa a wurin. Suna kallon ta amma rasa mai matsowa kusa da zumma ya rarrashe ta. Ta sake ɗaga kanta ta sake dubanta a ƙofar ƙyauren gidan. Ta sake ɗaga kanta ta sauke dubanta a ƙofar ƙyauren gidan maƙwabtansu mafi kusa. Ta ga Sadiya da ta kasance ƙawarta kuma matar wannan gidan. Tsaye a wurin tana binta da ido. Suna haɗa ido ma sai Sadiyan ta juya ta shige gidan nata a hanzarce tare da mai da ƙofa ta rufe.
Su ma sauran 'yan kallo kamar ta ba su fatawa, duk sai suka tarwatse suna ƙoƙarin komawa cikin gidajensu. Dalilin kenan da ya sanya ta ƙara sautin kukanta, sai da ta yi mai isarta ba mai lallashi, sannan ta miƙe ta share hawayenta, ta shige gidanta tare da mai da ƙofar ta rufe ta saka sakata. A nan saman dandamalin barandar su ta yasu tana mai ƙara kecewa da kuka, musamman da ta kalli bangon gidan na gabas da yamma, ta tuna cewa yau ita kaɗai za ta kwana ba mijinta, sai ta ga gidan ya yi mata girma sosai. Wannan ma kafin yamma ta yi kenan, to ina ga duhun dare ya shiga, tsoro ya fara riskarta. Ta yaya za ta kwana a cikin gida ita kaɗai? Rashin samun amsar ya saka ta miƙe tare da goge hawayenta, ta nufi cikin ɗakinsa inda ta baro wayarta. Ta ɗauka sannan ta zauna a gefen gadon cikin wani irin yanayi mai bayyana da zahirin damuwa. Ta lalubo lambar mama ta danna mata kira. Ringin ɗaya kafin ƙarewar na biyu ta ɗaga kiran da sallamarta. Wa alaikum salam, mama barka da safiya. Ta faɗa cikin ranananniyar murya. Barka da ‘yar nan, lafiya da kika kira ni da safiyar nan? Ta amsa da yanayin mamaki a muryarta, saboda ta sani Nu'aima ba ta kiranta idan ba wani dalili. Idan har ta ji kiranta, to wata matsala ce ko kuma neman alfarma. Ita tana da wannan ɗabi'ar ta ko oho. Kawai idan kai ne buƙatar ta, sai dai ka neme ta. Amma mama dama ina neman ƙarin wata alfarman ne. Tun bata ajiye zancenta ba, maman ta tari numfashinta da faɗar. Ko da na ji, na san cewa ai ba kya kiran banza. Gaisuwa kuma ba za ta saka ki kira ni ba, tunda baki riƙe ni mahaifiya ba. Da dai yaya ce, ba wannan ba dai, yanzu me kike buƙata? Ai ni uwa ce ba zan gaji da miki ba. Sosa kai ta fara yi da inda inda kamar tana gaban maman. A ranta ta ce, mama ba dai mita ba. A zahiri kuwa sai ta ce, dama ina so ne idan ba damuwa, don Allah su Ashina su dawo su sake taya ni kwana yau ma. Tunda ta fara magana mama ta saki baki, sai da ta katse sakar zancenta sannan ta ce da ita, a'a, ina ce jiya nan da dare suka dawo daga gidan naki, bayan dawowar Salisu, yanzu kuma me kike so ki ce? Salisun ya sake yin tafiya ne? Tsuru-tsuru ta tana ƙoƙarin gano yadda ya kamata ta fara yi wa maman bayani kafin ta ce, dama, sai kuma muryarta ta fara rawa alamun kuka na neman ƙwace mata. Dama mai ‘yar nan, kin sa ni a duhu fa. Cikin muryar kuka ta ce, dama jami'an lafiya ne suka tafi da shi, wai yana da cutar mashaƙo a faɗarsu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Yaushe hakan ta faru? Maman ta faɗa tana dafe ƙirji. Ɗazu ne ba jimawa sosai. To Allah ya kyauta. Maman ta maida mata sannan ta yi ɗif kamar ba za ta sake yin magana ba sai kuma ta ce, to ‘yar nan, sai dai ki yi haƙuri, kin san sha'anin cutar nan kowa tsorace yake da ita. Su kansu ‘yan uwan naki idan suka ji labarin me ya samu mijinki ba za su yarda su raɓe ki ba. Dan ta yiwu ke ma kin kamu. Kawai ki yi haƙuri ki killace kanki kamar yadda aka killace mijinki. Za mu dinga kira muna jin lafiyarki. Tana gama faɗa ta katse kiran a ɗan tsorace. Ganin haka sai Na'ima ta sake kecewa da matsanancin kuka. Tana jin raɗaɗin yadda matar da ta riƙe a matsayin uwa ta biyu kuma uwa riƙonta ta nuna ƙyama a gare ta. Yanzu kenan idan a gabansu nake wannan ƙaddara ta same ni sai ta guje ni? Yanzu kenan ‘yan uwana da muka rayu da su tsawon shekaru sai su guje ni saboda tsoron cuta? Haka ta shafe lokaci mai tsawo tana kukan zuci da nasarari a ƙarshe haka ta haƙura. Ta lallashi kanta kuma ta kwana a daddafe. A wannan daren ko iska mai ƙarfi ta kaɗa sai ta ɗan firgita. Ballantana idan aka yi rashin sa'a wani abu ya faɗo ko ya ƙara. Da ƙyar ta ga wayewar gari domin duk sai ta ji daren ya yi mata tsaye sosai. Haka ta ci gaba da rayuwarta ita kaɗai ba mai shigowa gidanta kaf unguwar. Kwaɗan shigowar da Sadiya kan yi su yi ‘yar hira duk ta daina. Yaran maƙota ma da take samun ‘yan aiki duk suka ɗauke ƙafafuwa a gidan. Bar ta su ma ko almajirai ba sa leƙowa gidan. A da kuwa ko ƙofar na rufe sukan tsaya daga waje su yi ta bara har aje. ‘Yan uwanta kuwa ko a waya ta kira su a yanzu ba sa ɗauka sai ka ce waɗanda aka cewa ana iya ɗaukar cuta a waya. Tun daga lokacin da aka ɗauke Salisu rayuwa ta yi wa Nu'aima ƙunci. Daidai da wayar samari ta daina amsawa ko da an samu wani nataccen da ya kira ta. Ba wai ta haƙura da sana'ar tata ba ne, sai dai tana cikin ƙuncin da ba zai ɓoyi ba. Dole ta koya wa kanta rayuwar kaɗaicin da ta aure ta. Dama kuwa kasuwar tasu a suke take a wannan taƙin tunda ba fita ko nan da can. Sai bayan wasu 'yan satuka ta haƙura ta fara karɓar kiran mutanenta. Nan ma Alhaji Sani Jibiya ne kaɗai take kulawa. Sosai shi ma saboda ya yi mata alƙawarin canza mata waya ne. A farkon sati na uku da ɗauke Salis ne, Alhajin ya aiko mata da waya har wurin aiki ta hanyar masu kawo saƙo. Domin zuwa lokacin ta gaji da killace kan nata, kuma bata ga alamun sauyi ko wata cuta a tattare da ita ba. Sai ta cire fargaba ko mijin nata ya shafa mata cutar. Don haka take amsa kira idan an buƙace ta a ofis domin yin wani shiri na musamman. Sabuwar iPhone 11 ce da ake yayi a lokacin.
Ita dai Allah ya ɗora mata ƙaunar wayoyin yayi. Ta yi farin ciki sosai, mafi girma abin da ya ƙara sama mata farin ciki shine tsohuwar wayarta tana hannunta bai karɓa ba. Gashi kuwa abincin su saura ƙiris ya ƙare. Tana ta zulumi da taraddadin yadda za ta rayu bayan ya ƙare. Sai ga mafita Allah ya kawo mata. Don haka ta sai da wayar ranar da aka buɗe kasuwa, ta je ta yi cefanen kayan abinci ta zo ta ajiye. Sai da Salis ya share sati 3 cif a hannun hukumar lafiya kafin suka sallamo shi da shaidar cewa ya wartsake garas. Haka ya nufo gida yana ta ja musu Allah ya isa da mita yana faɗa daga ‘yan mura da zazzaɓi na laulayin mota shi kenan aka dabaibaye ni da shari. Lokacin da aka sallamo shi gab da za a fara azumi ne, don haka a gida ya azumci watan Ramadana tare da matarsa. Ba laifi a watan sun rage wasa da ibada, suna iya ƙoƙarinsu na yin abin da ya sawwaƙa, kamar yadda kowane musulmi mumini ke ninninka adadin ibadarsa a watan. Duk da Na'ima tana ta rakin yin azumi da ƙorafin yadda ya ƙara ramar da ita akan ramar da ta yi, ga kuma yanayin murɗar ciki da aman da suka dawo mata kamar a lokacin baya. Bisa wannan dalilin Salisu ya saka ta shirya tare da ɗaukar takardun jinyarta. Da rana fatse-fatse suka nufi asibiti. Ba su suka samu ganin likita ba sai ƙarfe 3 da kusan 40 na rana. A daddafe suka ga likitan. Na wancan ranar ya yi musu bayani kan cewa allurar hana ɗaukar cikin da ta sake yi ce ta janyo mata waɗannan matsaloli bayan bijirewar shawarwarinsa da suka yi a baya. Ya yi musu iya taimakon da zai iya sannan ya sallame su bayan ya shaida musu barazanar hana ta ɗaukar ciki da alluran ka iya yi. Rai a dagule Salisu ya goyo ta suka bar asibitin lokacin bai fi saura minti 5 4 ta yi ba. Gashi ƙarfe 4 na bugawa doka hana yawo a gari ke fara aiki. Lokacin kuwa ba zai ishe su su isa gida ba. Ba su yi wani nisa ba suka tarar da jami'ai a bakin aiki, nan suka tare shi suna tuhumar shi daga inda yake. Fuskar sai ƙara tamkewa yana ta cin magani. A maimakon ya yi magana sai kawai ya kashe babur ɗin ya sauko. Ya je gabansu ya yi musu tsaye kamar dogari. Tambayar shi suke yi ba amsa, a ƙarshe dai suka saka bulala suka zane shi tsaf yadda doka ta tanada. Ita ko tana gefe tana kallo, kasancewa ta mace ya sa aka tausaya mata ba a hukunta ta ba. Bayan sun gama hukunta shi ya ɗauki abin hawansa cike da ƙuncin rai. Ya goya ta suka nufi gida ta layuka, gudun ya bi babban titi a sake hukunta shi a gaba. Har suka je gida bai ce uffam ba, sai ƙara haɗe girar sama da ƙasa da yake. Yana ta kumburi kamar fulawan da aka zuba ma yis. Bayan isarsu gida ya kashe babur ɗin ko kallon ta bai yi ba ya shige ciki. Ta bi bayan shi tana tambaya. Amma Habibi, me yasa baka yi musu bayanin cewa daga asibiti muke ba, ka bari suka dake ka? Nan ma bai ce mata cikanki ba, ya shige ban ɗakin ɗakinsa, ya maido ƙofa ya rufe. Bata daddara ba yana fitowa ta sake cewa, me yasa kai hakan? Kukan kowa ya yi cikinta kamar zai rufe ta da duka, yana faɗan. Tambaya ta ma kike yi? Ke me yasa biki faɗa musu daga inda muke ba? Kin gama ƙona min rai. Kin san ya na ji a lokacin da nake sauraron jawaban likita kan munafunta ta da kika yi? Jan jiki ta ƙara matsawa baya. Fuskarta na bayyana da alamun tsoro. Ta ma kasa yi masa magana. Sai shine ya sake cewa, a lokacin ji ne kamar in rufe ki da duka. Gudun kada a yi abin kunya ya saka ban sake furta wata kalma ba. Hakan ne hana ni yi wa jami'an kan hanya magana. Domin idan har na ce zan buɗe baki tabbas zan iya zagin su tas ko dan na huce haushi na a kansu. Gani yana ƙara dirfafo ta daga nan idanuwansa da suka kaɗa suka yi ja, ya sa ta ƙara yin baya tana faɗa, don Allah yi haƙuri Habibi. In ji Hausawa suka ce wai haƙuri zuga ne, ta tabbata, domin kamar kada ta yi magana ya ƙara hayyako mata. Ai kamar ranar ta sha ruwan masifa, ya zazzage mata buhu-buhun rashin albarka ko banza, ga yawan azumi ga zafin dukan da gardawa suka masa bai da halin ramawa. Ƙari da waɗannan abubuwan ne suka saka shi ya ci gaba da kumfar baki da faɗar. Ki ji ni da kyau, ina son haihuwa, lokaci yayi da zaki sarara da wannan iskancin. Kin dai gama karatu yanzu ba wani uzuri da zai hana ki son haihuwa. Idan kuma kika yi wa kanki illa ruwanki, ni namiji ne ina da wata mafitar. Wani irin kallo ta watsa masa, sai ta gane nufin shi, yana nufin zai iya ƙaro aure, amma dai tana ta baza kunnuwa tana sauraron tatsuniyar tasa. Da wani kuɗi zai iya aure? Ina zai saka matar? Sanin cewa labarin aure ba wani mai yiwuwa ba ne a gare shi, ya saka bata wani ɗaga hankalinta ba. Kawai sai ta ƙara bashi haƙuri da tunanin ko zafin bulolin da aka masa ne yake hucewa a kanta. Bai sake cewa uffan ba ya fice daga ɗakin ransa na ƙuna, ya kwanta kan kafet yana sauke hucin ɓacin rai. Haka aka gama watan yana fishi da ita sama-sama, har suka je gidan malam mahaifinsa da gidan zamansa domin yi masa barka da shan ruwa bai daina fushi da ita ba. Sai bayan dawowarsu daga gidan ya haƙura da yake nasihohin da malam ɗin ya musu sun ratsa shi sosai. Don haka ne ma ya sake mata ya dawo kamar da. Bikin sallar wannan shekarar dai bai yi wa ɗaukacin musulmin duniya daɗi ba, domin ko sallar idi ba a fita ba. Haka an saka dokar hana fita yawon sallah da shagulgulan da ake gudanarwa.
Sai dai an sassauta dokar fita a wani yanki na wuni, shi ma sai an bi dokokin da aka tanadar. Don haka a ranar 3 ga watan Sallah, Nu'aima ta shirya ta je Rikos domin gaida iyayenta. Tafe suke a hanya da misalin ƙarfe 8:30 na dare suna nufar titi. Lungun da suke ciki yayi tsit, baka jiyo hayaniyar komai. Sai can jefi-jefi mutanen ke wulgawa. Nu'aima ta kalli mijinta da fuskar damuwa tana faɗan, "Ni fa cikin zuciyata bana son auren na Intisar da za a yi. San bana goyon bayan ta auri wannan ɗan akuyar." Akan mene ba kya so ta aure shi? Kin san shi ne? Farin sani ma kuwa. Shi ne fa wanda ya biya min registration fees na shiga poly. Ina kyauta zaton ba dan Allah yake zaune da ita ba. Zai gama cin moriyar ganga ne ya da koranta. Ni kuma ba zan so ‘yar uwata ta faɗa halaka ba. Ko ba komai ita ɗin jini na ce, ‘yar baffa na. Salis ya ɗan waigo yana jefa mata duban tuhuma. Ko wani abu ya taɓa shiga tsakaninki da shi ne? Ras. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Jin wannan tambayar da kuma yanayin yadda ya haɗa fuska. Duk da cewa akwai duhun dare, amma ta iya karanta yanayin fuskarsa ta dalilin hasken farin wata da ya haska mata shi. Eh, amsar tambayarsa kenan, wacce ko idan har gaskiya za ta faɗa masa, to wannan amsar ce fi dacewa ta bashi. Sai dai ko alama bakinta ba zai iya furta wannan gaskiyar ba. Duk da ko ta faɗa ma ba ta tunanin yana da kishin da zai haifar masa da ɓacin ran da zai iya tarwatsa zamansu. Iyakaci duk yayi fushi na ɗan lokaci idan har yana kwaɗayin abin duniya da ke idonsa, ya kauda mata kenan. Ina magana kin yi shiru. Ya katse mata igiyar tunani. Sai da ta ƙaƙalo murmushi ta yi kafin ta ce, "Sam, ba wani abu makamancin wannan. Kawai dai na san halinsa ne na kula-kulan 'yan mata, da kuma yadda ya ɗauki 'yan matan tamkar rigar sakawar shi, da zai saka wacce yake so a lokacin da yake so, ya cire a lokacin da ya yi muradi." Shi kenan. Ya faɗa da muryar tantama kafin ya ɗora. A shawarce, ki yi wa Intisar ɗin bayani, ko mamanta, mai yiwa ɗaya daga cikinsu ta fahimce ki. Duk da na san za ki sha tuhuma, amma wannan ce kaɗai mafitarki. Idan har lallai kina son ki ceci 'yar uwarki daga hannun wannan mayaudarin. Ya furta ba tare da ya ɗauke dubansa daga kallon gaban shi da yake yi ba. A tunaninka ban yi hakan ba ne? A yau ɗin nan kusan awanni 2 na kwashe ina ƙoƙarin yi musu bayani. Amma a ƙarshe sai da suka tara min jama'ar gidan, kowa ya tofa albarkacin bakinsa. Ita maman Intisar ma gan take baƙin ciki nake yi wa ‘yarta. Ka san mami ta ce min? Ya girgiza kai alamun a'a. Ce min ta yayi Intisar ta yi hankalin da za ta iya tantance daidai da akasin shi. Ko na manta ita ɗin yayata ce. Da haka ba sa buƙatar wata shawara daga gare ni. Take a wurin wasu cikin 'yan matan gidan namu suka dinga min dariya. In ce maka dai saura kaɗan in Nusrat ta yaye bargon da muka rufe sirrin gidanmu da shi. A daidai lokacin da ta dire zancenta suka isa babban titi. Ya fara ƙoƙarin tsayar da adaidaita da hannunsa ba tare da ya kalle ta bai ce, "Wai me Nusrat ɗin ta ce?" Zuciyarta ce ta fara kitsa mata cewa ko ta ɓoye masa gaskiya, sai kuma ta tuna cewa wannan abu ne da ya shafi rayuwarsu su biyu, kuma ya san komai game da abin da suke ciki. Don haka bata ga amfanin ɓoyewa abokin cin mushe wuƙa ba. Kafin ma ta yi magana, wata adaidaita ta tsaya a gabansu. Ya zagaya ta ɗaya ɓangaren ya shiga, ita ma ta shiga ɓangaren da take tsaye. Mai abin hawan ya ja ya cilla kan titin sambal. Jin ta yi shiru kamar ba ta da niyyar bashi amsa ya ce, "Ina jinki, wai me ta ce ne?" Ba ta da sauran zaɓi, don haka ta ce da shi. Ana tsaka da kace na ce akan zancen Nusra ta karab ta ce, "Ni fa na yarda da yayin Nu'aima, domin kuwa ta san shi, sai da ban san alaƙar da ke tsakaninsu ba." Ta ɗan tsagaita da bashi labarin tana sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "A lokacin ko ka ji yadda gabana yanke ya faɗi, kar ka so ganin fargabar da na shiga. Ita ko taya ta gano kin san shi? Ina kai ka dai Habibi." Ta tari numfashinsa tare da ɗora labarin nata. Da ta ga na kalle ta da alamun mamaki a fuska, shine ta ce, "Yi haƙuri yaya, amma na ga hotunansa da yawa a wayarki lokacin da kika same ni da ita a kicin." To ni sai a lokacin na fahimci, ashe bincike ta min a waya, ba haska fitila kawai ta kamar yadda ta faɗa ba. Abin da ya bani mamaki, duk matakan tsaro na wayan nan, ta ta iya karya su ta shiga har ta ga sirrina. Salis ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Kin santa da ban ƙwaƙwafin tsiya. Ai ba abin da ba za ta iya ba, kina ganin ta nan da ido furi-furi. Ba wannan ba Habibti, me kika ce masa lokacin?" Cewa ne da ita, abokin yayanka ne. Ni ma hoton ya zo wayata ne a lokacin da ka kwafe abubuwanka a ciki, za ka gyara wayarka. Kaka suka ga yadda iyayen namu suke ta kallo na a farkon magana kafin na samu mafita. Allah ya kyauta, amma dan Allah Habibi ki riƙa sara kina duban bakin gatari. Me amfani da hotunan su za su miki kenan? Ko kina manta ke mata aure ce idanu suna kanki? Shikenan, insha Allah zan dinga kiyayewa. Hotunan da iri dan an turo min ɗin nan ne sai na manta da su a wayan. Ka san ban cika mai da kai da goge abubuwa ba. Daga haka sai dukkaninsu suka yi shiru, kamar waɗanda aka dakatar daga masarrafar TV. Mai adaidaitan dai bai saka musu baki a zancen ba, Sai girgiza kai da yana ta mamakin waɗannan ma'aurata a zuciyarsa. Ba su fi mintuna 3 da yin shiru ba, a daidaitan ta sauke sa ƙofar gidansu. Salisu ya buɗe musu suka shige. Kai tsaye Nu'aima ta wuce ɗakinta, hankali a ɗagunzume. Bata bi ta kan Salis ba, ballantana ta san inda ya sa gaba tun bayan shigowar su gidan. Mai da ƙofar ɗakin ta ta rufe, sannan ta yasa gefen gado tana tuge ɗaurin ɗan kwalin kanta tare da yin jifa da mayafin hannunta. Idanuwanta suka fara sauya launi zuwa launin gauta da ya fara shan rana. Ba komai ne ya ɗaga mata hankali ba, face zancen auren Intisar da Ma'aruf. Ta sani cewa ko sau ɗaya bata taɓa kallon Ma'aruf a matsayin masoyi ba. Tana dai kula shi ne da nufin yaudara, tunda tana sane da cewa ba a aure akan aure. Amma a yau sai take ji kamar tana kishi a kansa. Nan da nan ta shiga tuhumar zuciyarta da son Ma'aruf. To yaushe kenan ta kamu da ƙaunarsa? Me ya silar hakan? Kyautatawa mana. Wata zuciyar ta amsa sashin zuciyarta na farko tambayar da ya rugo mata. Tabbas kam kyautatawa tana saka soyayya. Ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. Ta sani Ma'aruf ya kyautata mata iya kyautatawa. Ya so ta da dukkan zuciyarsa a farkon haɗuwarsu. Kafin daga bisani da roƙe-roƙen da take yi da nuna masa son abin hannunsa a fili, ya sanya ya rage rawar ƙafa a kanta. Ya so da gaske ya aure ta, amma ko sau ɗaya ta ƙi bashi damar haɗuwa da ɗaya daga cikin danginta. A lokacin da ya buƙaci hakan, ballantana ya ƙarfafa magana. Akan hakan ya haƙura ya biye mata suka ci gaba a yadda take so. Ita ce kuma ta ribace shi suka faɗa harkar banza domin son zuciyarta da son ta ƙara mamaye abubuwan da ya mallaka. Amma da ta sake tuna ita mata aure ce kuma tana son mijinta, sai ta shiga ƙaryata sashin zuciyarta da ya haikato mata cewa tana son Ma'aruf ne. Ta tsaye akan ra'ayin cewa kawai tana son tsamo ‘yar uwarta ne daga hallaka. Domin ko namiji manemin mata ba mijin auren da ake fata ba ne ga kowace mace, ballantana kuma irin Intisar, wahala kawai za ta sha a hannunsa. Zama ta yi ta jingina bayanta da kan gado ta yi shiru kamar mai nazari. Take maɗaukan hoton idanuwanta suka shiga hasko mata hotunan motsinta a gidansu ɗazu. Da ta ji ake zancen auren Intisar da za a yi nan da wata ɗaya mai zuwa. Kamar ba za ta tambaya ba kuma sai ta ce, "Sis Inti, shin ba za a nuna min angon namu ba ne ko ɓoyen shi kike yi ne?" Cikin fara'a Intisar ta ce, "Kina da azarbaɓi sis, dududu kwana nawa ne ya rage ki gan shi a wurin shagalin biki. Amma dai shi kenan, bari na nuna miki shi, kada ki kalle shi da yawa, kallo ɗaya zaki masa ki ɗauki ido. Kin san an ce ido guba ne." Ita ma cikin murmushi ta ce, "Tom shi kenan, bari mu ga wannan wani irin kyakkyawa ne da ake ɓoyen shi haka." A lokacin ne Intisar take danne-danne a wayarta, tana ƙoƙarin nemo mata hoton a wayarta, saboda haka bata ce komai ba. Sai murmushi da ta yi domin dama ita Intisar bata cika magana ba. Bayan ta nemo hoton ne ta miƙa mata wayar. Saukar idanuwanta akan fuskar wayar kenan ta yi tozali da abin da bata taɓa zato ba. A take hannunta ya hau karkarwa, haka ma wayar za ta kubce ta faɗo daga hannunta. Idanuwanta suka yo waje. A sa'ilin ne kuma ta tsinkayo sautin Intisar tana faɗan, "To ya kika gan shi sis?" Ta jiyo tambayar ‘yar uwar tata, amma a lokacin ta rasa dalilin da ya saka ta ji bakinta ya yi mata nauyin da ta kasa amsa mata. Sai ƙara zuƙo hoton take tana ƙare masa kallon domin ta tabbatar ba gizo idanuwanta suke yi mata ba. Can bayan wasu daƙiƙu ta tabbatar da shi ɗin ne dai ba gizo yake mata ba, amma tana buƙatar yaƙini sama da kokonto. Don haka ta ɗago ta kalli idanuwanta da murmushin yaƙi a fuskarta ta ce, "Ba laifi, kyakkyawa ne, ya sunansa ne?" Intisar ta yi dariya farin cikin sa'ilin da take miƙewa daga kishingiɗar da ta yi da jikin kujera tana ɗaga dubanta zuwa ga fuskar ‘yar uwarta kana ta ce, "Ma'aruf sunan shi, amma ina yi masa inkiya da Captain." Bata ƙarasa zancen ba dalilin ganin tashin hankalin da ya bayyana ƙarara zane a allon fuskar ‘yar uwarta. Don haka ta saki wancan zaren magana ta kama wani. "Me ya faru sista? Da matsala ne?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.